Me sunanka?
Abubakar.
Shekarunka nawa?
20.
Tun yaushe kake fama da wagga matsalar?
Shekara 2.
An kai ka asibiti?
An kai ni FMC.
Me ya hana a ci gaba da to tun yaushe aka kai ka asibitin?
Shekara 2 kenan.
Da kai ka asibitin? To can tun da an ce an ɗauke ku an ce ku je ta asibiti ta gaba ga FMC. Me ya hana ku zuwa?
Ba mu da halin zuwa. Tun ciwon bai kai haka ba, har ya kawo haka.
Allah ya kyauta.
Yaro na ne, ni na haife shi.
Shekaru ne nawa?
20.
Tun yaushe ya kamu da wannan matsala?
Shekara cikin ta biyu kenan.
Tun lokacin kun samu zuwa asibiti?
Mun je asibiti.
Wacce asibiti kun ka je?
FMC.
Federal Medical Center Gusau. Da kun ka je, me an ka ce muku?
An ce mana mu je mu yi hoto a UDUTH ko mu je Shika ko mu je Katsina.
An rubuta muku kenan ku je ku?
Eh, an ba mu ma takarda, an ba mu ma gado.
Tun shekara 2 na wuce?
Tun 29 ga watan April. Wancan shekara.
Waccan shekarar.
Eh.
To lokacin ciwon bai kai muna haka ba ne ko
Wannan kumburin ma babu shi, sai wasu 'yan ƙululai haka kamar 'ya'yan gyaɗa. Su ne suka fito mishi guda uku.
Lokacin su ne a garai.
To sai azaba da yake ji kuma yana haɓo.
Jini ga hanci.
Eh, ta baki.
To me hana ku je asibitin tun lokacin?
Rashin kuɗi.
Ina mahaifi ne yake?
Tare da shi muka je asibitin.
To
Sun kora mai bayani sun nan gurin likitocin da suka a'auna shi wajen fannin kai. Ya ce ba ya da hali tunda shi ya yi ritaya. Bai da halin wa'annan kuɗin.
To yanzu ne ina mahaifi ne yake?
Yana nan Tudun Wada.
To amma nan da ko kuwan gidan gida ne ko kore?
A'a, yarana ne suka samo mun suka ce in dawo nan in zauna saboda can matsalar ta yi yawa tsakanina da shi.
Me ya kawo matsala tsakanin ki da shi ya?
Saboda in na yi maganan yaro sai ya ta fushi ya nuna cewar shi bai da hali, zan takura mishi.
Yana da wasu 'ya'ya ne?
Yana da wasu 'ya'ya, mu uku ne matan shi.
To yana ɗaya da yawa kenan shi yasa.
Eh.
To wannan abin shi yasa kun ka rabu da mijin sanadiyan yaron.
To ni dai saboda ɗaki na ciki ɗaya ne. Yaro ba inda zan kai shi, dole ni zan riƙa tallafin shi. To sauran matan sun nuna ba su yadda ya kwana biyu a ɗakinsu ba, dole sai ni ma ya da ɗakina. Sun ce su ma ba za a takura musu ba. Shi yasa na ga da a zauna tun da dama da ni da su babu jituwa. Shine na ni kuma sai na ga da in zauna cikin ɓacin rai ciwon zuciya ya kama ni, sai na tattara. Yara na suka ce to in baro gidan tunda ko magani ma in na ce siya, in ya ce bai da hali, dole yara na ne za su haɗa kuɗi su siya. Kuma yaran ba na gidan ba ne, ba shi ya haife su ba.
Kinan dan ɗaya dai na
Suke ɗaukan nauyi na da na yaron.
Yanzu shekara 2 kenan yake wa. Tunda kin ce baki san bayanin da sun kai ba, akwai wadda ta taimaka muku wurin zuwa asibitin ko wani wadda ta nan garin?
Eh, ina da wata baiwa Allah maƙwabciya ta ce.
To yanzu in ba ta kenan za ta iya bayanin abin da ya faru can na.
Eh, a bata.
Alaikum. Shi dai wanga yaron makwabci na ne, na zo na tambayi mama ta ce man ba su da halin kai shi asibiti, sosai mun ka ji tare da ita. Mun ka kai shi, mun fara kai shi specialist. To nan dai muka ga likita, likita ya muna bayani ya ce to gaskiya nan su ba su da likitocin da za su duba shi. Amma dole za mu koma FMC. So shine muka koma FMC, mun ka je dai mun ka ga likita. Da mun ka ga likitan, shine likitan ya muna bayani ya ce to dole za su yi referral ɗin shi zuwa UDUTH. Ɓangaren neuro. Sannan sun rubuta mana scanning. Sun ce sun rubuta CT, abin da aka yi ne kusan 70,000 wani ya ce. Amma dai ban yi confirming ko nawa yake ba, dan da na san kamar 60,000 yake, sai wani nan ya ce a 70,000 yanzu aka yi ne. To sannan sun ka ba mu referral letter, sannan sun ka rubuta magunguna.
To an samu sai maganukan?
Ito an sai magunguna, amma ban da maganin ba abin da an ka siya.
To yanzu a Mama, wasu za su ga wanga bidiyo su so su taimake ki domin kai wannan ɗan ɗa naki asibiti. Wace unguwa kuke a garin Gusau?
Muna nan Samaru.
Duk wanda ka son taimako ne zai iya zuwa nan Samaru da ke garin Gusau domin taimaka mai ko?
Eh.
To kina da lamba waya wadda ƙila za a kira kai tsaye domin samun ku?
Eh to, ina da number waya, amma kuma ga ta maƙwabciyata nan, na fi abin nan da ita.
Ok.
Na fi so a kira da ita.
To ba matsala. A ita tun da mata aure ce ba sai an sa number wayar ta ba. Zan sa lambar wayar mu ita sai an tun ina tata in ya so duk mai so zan kira, za a kira wani sai in mata magana.
To.
Number da zan sa ita ce 08069807496. Idan mutum na so ya turo muku tallafi daga nesa, kuna da asusun ajiya na banki da ƙila wani zai iya taimaka domin ku kai wannan ɗan ɗa naku asibiti?
To gaskiya ni dai ban da number account, amma ana ƙoƙarin a buɗe ba kuma ba ni da lokacin da zan je buɗewa saboda yaron nan ba ni da inda zan bar shi a nan gidan.
Yanzu ya ba matsala. To tun da baki da account number, za mu sa account number ɗin mu ta Mai Biredi Media Consult. Duk wanda ka son tallafa muku zai iya tallafawa ta nan ne domin a kai wannan yaron asibiti, ƙila Udut ɗin ko kuma ina son ka rubuta? Udut. Za a kai shi Sokoto domin diba lafiya ta. Allah ya samu dace. Daga ƙarshe wani kira zaki ga al'umma da duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo domin tallafa muku ku kai shi asibiti domin ceton lafiya ta, ganin cewa ga ya da ƙananan shekaru?
To masha Allahu, muna roƙon arziki, muna roƙo ga Allah. Duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin, Allah Ubangiji ya bashi ikon ya taimaka wa wannan yaron. Kuma mun gode, Allah ya saka da alheri, yanda za a taimake mu Allah ya taimaki kowa, Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode.